المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا، ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا، وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Lahadi 13 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1437 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 1. Alfurudul muqaddara fi kitabillahi wa ashabiha. Ashabu thumun: alwahid liwahidin athumun lizawja aw الزوجات. أصحاب الربع: الثاني لاثنين الربع للزوج والزوجة أو الزوجات. أصحاب الثلث: الثالث لثالث الثلث للأم والإخوة لأم والجد في بعض الحالات. أصحاب الثلثين: الرابع لأربع الثلثان للبنات وبنات الابن والشقيقات ومن الأب الأخوات. أصحاب النصف: الخامس لخمس النصف للزوج والبنت وبنت الابن والشقيقة ومن الأب واحدة من الأخوات. أصحاب السدس: السادس لست مع واحد السدس للأب والأم والبنت الابن والأخت لأب والأخ أو الأخت للأم والجد والجدات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya mun taba karatun lamba 1 da lamba 2, za mu shiga lamba 3, lokaci yayi. Shine alfurud almuqaddara fi kitabillah. Mutanen da Kur'ani ya nasanta yanke masa rabonsu, ko wanda daga cikinsu ga rabonsu a cikin Kur'ani, a cikin magabata, a cikin magada. Akwai magadan da nassin Kur'ani ya zo ya ambace su, kowa ga yadda za a ci gadonsa. Akwai wanda kuma hadisi ya zo kai, akwai wanda kuma malamai suka ijtihadin wanda za a zo a karanta waɗannan. Ya ce mun gama cewa farko can akwai ashabu thumun, mun karanta jiya, wanda suke cin tumuni. Mun ce matan aure ne suke cin tumuni, kashi 1 a cikin 8. Ashabun rubu, mun ce mace takan cin rubu'i ɗaya daga kashi 4 in mamacin bai bari zuriya ba. Kuma miji kuma yana cin rubu'i ma dama matansa ta mutu ta bari zuriya da 'ya'ya. To shi mu koma a sulusu, ya ce lamba na 3 li sulusin, ya ce in an kasa, za a kasa gado kashe 3, she a doki ɗaya a ciki ana kira sulusu. Shine Thalathun lisulus, a doki ɗaya a daga cikin kashe uku shaki kira sulusu. Ya ce suwaye za su ci sulusi? Ya ce li'um, mahaifiya takan ci gado kashe ɗaya cikin kashe uku inda aka waye garin mamacin ya mutu bai bari yan wansa, bai bari 'ya'ya ba, bai bari 'ya'yansa ba, wanda ya mutu bai bari 'yan wansa ba, to uwa takan ci kashi ɗaya a cikin kashi uku. Wal ikhwatul um, ikhwatul ummu shine yan wa wanda uwansu ɗaya ba ubansu ɗaya ba, uwansu ɗaya, uwan ta taɓa aure wani wuri shi ta haife su, to sukan ci gado da wasu dalilai kamar zai zo. In babu 'ya'ya ba jikoki babu uba, to wannan sukan ci gado. Su kuma gadonsa bai wuce gadon mai soka da yawa shine kashi ɗaya cikin kashi uku. Na fatan gane. Waljad fi badu halat, kaka takan ci abin na da kaka suka kan ci sulusi da wasu halaye ba ko yaushe ba, za a zo kan wannan kuma. She ce ashabu sulusaini. Sulusaini shi na kasa abu kashe uku a doki biyu a ciki. Sulusi can shi ne ɗaya a cikin uku, amma sulusaini biyu a cikin uku. A ce mutum ya mutu ya bani miliyan 3 sha raba a ƙasashe uku ka doki biyu, shi na abin da yake nufi. Ya ce su kuma shi ne ce lamba na huɗu, arabi lamba na huɗu lirubu sulusani. Ya ce za a yi a ci mutane huɗu za su ci, wanda za su ci sulusani su huɗu ne. Lilbanat, mutum da ya mutu ya bari 'yan mata ne zar ba maza a ciki, to za su ko su nawa ne yaran mata, za a kasa dukiyan kashe uku su doki kashe biyu. Obanat ibn, da kuma ‘ya'yanka mata, ‘ya'yanka maza sun haifi yaran mata, to jikokin da kake da suna yaran mata, in aka rasa iyayensu, to waɗannan 'yan matan za su ci gado matsayin iyayensu, su kuma gadonsu ba zai ƙetare kamar yadda yaran matanka za su ci. Ma'anan mutum ya mutu ya bari yaran mata guda uku, ina da miliyan 100, to za a kasa miliyan 100 gida uku, su doki biyu, sauran ɗayan sha duba dangi da suke kusa a ba su. In babu dangi kuma akwai abin da ake kira red, za mu zo kansa wanda muka ce malamai sun yi ijtihadi, shine gado kashe biyu. Shin dangi wanda suke cin gado sun doki nasibinsu a cikin Kur'ani, shi aka duba kuma wa yake fi kusa zai ci gado, in babu shi to ana kira wannan red, a sake mayar masu wanda suka ci gado, shi ake kira raddi. To wannan ijtihad malamai yadda za mu zo kansa. Mutum ya bari yaran mata guda biyu, yana da miliyan 500, to ba san dangi ba wanda yake kusa da shi. To ga yadda Kur'ani ya faɗa cewa suna da kashi biyu a cikin kashi uku, shaka ba su, aka duba sama da kasa ba dangi, shi a mayar masu, shi ne ake kira raddi. To wannan za a zo kansa, mafi yawa malamai sun ce a mayar masu. Da kuma wannan shine ijtihadi. Na biyu shine arahim, fuskan uwa, kawu abin na kannin maman naka, inda fuskan uba ba kowa, shin za su ci gado? To shi kuma shi ke bi. To an lallaba duniyan fuskan uba masu cin gado babu, to shi a koma wajen uwa su kuma su ci gado, shi ma saɓani ne. Na fatan gane shi na abin da yake wannan sabanin guda biyun ijtihad malamai ne, zan zo kansa. Na fata kuna gane karatun. Ike cewa albanat o banat ibn, banat ibn shine kana da yaran maza shi suka fi yaran mata, to amma tashi gadon su yaran mazan babu, sun mutu sun bari 'ya'yansu, to su za su ci gado, amma suna nan ba sa ci kamar yadda karatu zai zo. Na fata an gane. To Wa shakikat, shakik shine wanda uwa da uba ɗaya. In aka ce shakik, wanda uwa da uba ɗaya, su kuma suna cin gado. In mutum ya mutu bai bari 'ya'ya, bai bari kowa ba, ba uba, to 'yan wanka mata suna cin kamar yadda 'ya'yanka mata za su ci, kamar yadda jikokinka mata za su ci. Su ma za su a kasa dukiyan kashe uku su doki biyu. Shakikai kenan sun haura guda biyu, in sun kai guda biyu zuwa sama. Min al'abil ikhwa, ko kuwa mutum ya mutu bai bari shakiki ba, ba shi da yan wan matan da cikinsu ɗaya, amma yana da yan wan matan da ubansu ɗaya. Na fatan gane, su maza su zo su ci gado maimako kamar yadda in kana da 'ya'ya za su ci, su ma a kasa masu kashe uku su doki biyu. Kuna gane wannan? Waɗanda ana gaya maku yadda za su ci ne, amma za a zo a faɗa wane na na wane ba zai ci ba, wane na na wane ba zai ci ba, wane na na wane ba zai ci ba. To amma duk wannan ana faɗa in dai ma zai ci ga abin da zai ci. Wannan shine karatun da ake kuma da hankali akan wannan karatun. Ba na cewa ko yaushe mutum in ka duba zuriyanka kana da mata, mata suna da mata game da abin da ya shafi dangi wanda ake kira mata, kana da nau'i huɗu. Farko, mutum ya mutu ya bari babansa, ya bari matansa, ya bari uwan nasa, shi ya bari yaran mata guda biyu. To abin da yaran matan suke so, a raba wannan dukiyan kashi uku su doki biyu. Wannan shi muke mangana nan, don uba ba zai hana su wannan ba. Lokacin kuma ita matan tana buƙata kashi ɗaya a cikin kashi takwas, uba kuma yana buƙata kashi ɗaya a cikin kashi shida, uwa tana buƙata kashi ɗaya cikin kashi shida. To farko duk yadda za a yi a sayan da za a fito da kowa nasibinsa a bashi. Na fata kuna gane wannan. Haka ne mutum ya ina da 'ya'yan maza, shi suka haifi yaran mata. Kana da ɗanka haifi yaran mata guda biyu, shi yaran suka dan naka namijin ya mutu, daga baya kai kuma ka mutu, baka da yaran maza, jikoki kuma ba maza. To waɗannan yaran matan za su mayar gurbin 'ya'yan da ka haifa mata. Kuna gane karatun? To su za su ci kamar yadda inda kana da 'yan matan za su ci. Su ma za a raba kashi uku su doki biyu. Na fata kun gane. In babu su, sha koma shakiki wanda cikin ku ɗaya, yaran mata, mata na ma cikin ku ɗaya, su kuma ba sa ci wannan, ba sa ci wannan gadon. Shi uba baya nan, shakikai uba yana nan, tushe su yake yi. Mutum ya mutu ba uba, amma akwai uwa, akwai mata, akwai yan wansa da cikinsu ɗaya, ba 'ya'ya, ba jikoki.
Ba jikoki, ba uba.
To She ita kuma ta zo, in su biyu ne, she su doki kashe biyu a cikin kashe uku. Na fatan gane. In su kuma ba sa nan, she wanda uba ɗaya ba uwa ɗaya ba, su kuma su dire, su kuma su zo su ci kashe biyu zuwa kashe ɗaya. To duk waɗannan layi guda huɗu, in mace ɗaya ne kuma, to tana buƙata raba gadon biyu ta doki nisfi. Kuna gane karatun? Shi na ce mun koma farko don ku gane kowa da nasibinsa, don a gane. Yanzu mun ce sulsani shine a kasa kashi uku a doki biyu, mun faɗa wannan. Shi aka ce ashabun nisf, wanda kuma za su ci nisfi. Menene nisfi? Gadon baki da ya raba biyu a doki ɗaya shine nisfi. Na fata kuna gane karatun. Shi ce khamisa, ya ce lamba na biyar, li khamsin nisf, ya ce mutum biyar za su ci gado, biyar za su ci gado rabi. Zauci, mace ta mutu bata bari 'ya'yanta ba, bata bari komai ba, shi mijinta da iyayensa. Na fatan gane. To mace in dai har Ta mutu ta bar dukiya, ba 'ya'ya ba jikokinta, amma tana da 'yan tana da komai. To gadon farko miji na da rabi. Miji ina da rabi. Miji na da rabi. Na fata kuna gane karatun. To obint, ina muke ne? Obint, in ka bari yarinya ƙwaya ɗaya kuma kamar yadda muka yi wancan, ita ma tana da rabi. Can mun ce su biyu ne sai suka doki kashe uku su doki biyu. Amma mutum ya mutu ya bari yarinya ƙwaya ɗaya, yarinya ƙwaya ɗaya, bai bari maza ba, bai bari kowa ba, ko da ya bari jikokin maza, to ba sa hana yarinyan ƙwaya ɗayan da ka bari, ita tana da nisfinta, ita gwamnati ce. Yarinya an mutu an barta tana da rabi, a raba gadon baki ɗaya ta doki rabi. Na fata an gane. Hakan bintul ibn, ita kuma ba ta nan, to sha duba ‘ya'yanka maza wanda in sun haifi yarinya ƙwaya ɗaya a cikin zuriyanka, to ita za ta zo, tunda baka bar kuwa ba, shi ta zo ta ci rabi ko akwai uba. Ina fata an gane. To a nan kuma shi kuma abin da ya shafi a shakik, shakik min al'ab, wanda kuma an duba duniya na ka mutu baka bar kowa ba, shi wanda cikin ku da yarinya yan waƙa, ba uba amma akwai uwa, akwai sauran dangi, kuma ba 'ya'yanka, 'ya'yan da ka haifa wala jikoki. To shakikiya za ta zo ta doki rabi kamar yadda yarinya za ta doki rabi. Wali kuna gane karatu? Shakikiya wanda uwa da uba ɗaya, ko ba gane ba? In aka ce shakikiya wanda cikin ku ɗaya. Kuna gane karatun? To shi aka ce kuma wahidu min al akhwat, ɗaya daga cikin yan wa wanda cikin ku ɗaya amma ba uban ku ɗaya ba ne, ikhwatul um, su kuma gadon su maza da mata gadon su ɗaya ne, su ba li zakar misla hazil unsayin, wanda cikin ku ɗaya can gadon su ɗaya ne kullum. Su ma ko ina nunki ne ba mu kai wannan sudusu nake magana. Wahid min ikhwat, in kuma mutum ya mutu ya bari ba uba ba ‘ya'ya ba jikokin wanda ‘ya'yan mazanka, ‘ya'yanka na maza sun mutu sun bari, ba su bari ‘ya'yan maza ba wala yaran mata. To wanda ubanku ɗaya, mahaifinku ɗaya, mace wanda mahaifinku ɗaya, ita kaɗai ne a dangi, to za ta ci rabi a dukiya. Kuna gane karatun? Karatun na kuna gane yadda yake?
Na ƙarshen nan ban gane ba. Wanda ka faɗa ƙarshen nan ban gane ba.
Ya ba gane ba.
Wanda ka ce ya mutu ya bar ‘ya'yan mata
Eh.
wanda uba ɗaya. Shi ne min al'abi wahid min al'akhawat.
Eh, wahid min al-ahwat zaka ce.
Wahidatun.
Wahidat min al-ahwat. Mutum ya mutu ya bari mace ɗaya a cikin dangi wanda ubansu ɗaya, mahaifinsu ɗaya, mahaifi ɗaya ne, amma ba uwa ɗaya ba ne.
Mahaifi ɗaya.
Karka damu shugaban. Mutum ne ya bar duniya ba shi da 'ya'ya na cikinsa, ba shi da jikoki wanda 'ya'yan mazansa suka haifa, ba shi da uba. To a nan in ya bar dukiya shi yana da wani yarinyan da ubansu ɗaya da shi, shine wahidatu mina ikhwa. To ita za ta zo ta ci gadon kamar yadda 'yar cikinka za ta ci. Wahidatu mina ikhwa, ikhwa lime li abi, su sun fi ƙarfi ikhwa li ummi. Wanda kuka hadu wajen uba ta fi ƙarfi, gwamnati ce ta fi ƙarfi wanda kun hadu wajen uwa. Kuna gane karatun? Ita tana cin daidai yadda 'ya'yanka za su ci.
Tana cin daidai wanda cikin ku su za su ci cikin ku ɗaya. Tana cin daidai yadda jikokinka za ka ci da 'ya'yanka mata. Su huɗu ne: 'ya'yanka mata, jikokinka mata, wanda shakike cikin ku ɗaya ko kuwa a'a uba ɗaya. Waɗannan siffa guda hudun gadon su tafiya da kafaɗa da kafaɗa ke tafiya. She wani wata tana nan tana hana wata, wata tana na tana hana wata. Ina fata kuna gane karatun. Da Allah wuri ne yake da wahala, ba wai kawai na'am na'am mu tashi ba, wanda yake da tambaya eh. Shugaba ka gane magana? Ma'ana kalmatu wahidatu min al-ikhwa can da ya ce wa shaqiq, wa shaqiq, shaqiqi shine uwa da uba ɗaya. Jama'a, addinin musulunci ina tosaya ma bani adam. Waɗannan suna kusa da kai ne, su a cikinsu ka fita. To shi sa Kur'ani da'iman Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam suna jan kunne bani adam a yi yan wantaka, ku tosaya ma juna. Waɗannan su ne kaman jijiyoyinka, inda kai ka zama kamar ice, su ne jijiyoyinka, su ne kai. Don ka mutu, duk wanda kuke da gini ɗaya, in ba wani abu na tsakanin ku na irin adawan zamani ba, shi ka gan su ne suke damuwa, su ne suke so a rufe maka ashiri, a nemo yadda za a yi a birne ka, su kula bayanka. Sun za gan awa yake zuba. Su ne kuke da jini ɗaya, in ba zamani ya canja ba, a cikin su ka fita, su ne ake kira yan uwa. Na'am, wa yake manganan ne?
A dama wannan karatun wannan
Wannan wa shakika nan ya saya. Shi ya ce wa minal abi, fuskan wajen uba, wahidatu minal ikhwa. Wannan kalman ka doki wa minal abi daga jumla har zuwa ƙarshe jumla ɗaya ne. Shakiki ya saya nan wurin. Wa shakik, an kai shakik magana ta kare. Shakika to shi a ce wa minal abi, fuskan wajen uba kuma wahidat minal ikhwa.
Malam gafarta malam. Ni tambaya ta ne, idan kuma tunda za ta zo ita 'yar uwa din, idan ita 'yar uwar taka tunda babu 'ya'ya, babu 'ya'yan 'ya'ya maza kuma za ta zo ta hau wannan mahallin. To idan kuma ita ba ta nan sai ɗanta fa ko 'yarta?
Ɗanta na me?
'Yar uwar taka ɗin za ta zo ta gaji wannan
Ai baka nan mun fada su suke cin gado ciki. Shi ka koma ka yi karatu ba, ita ba ta ciki. In kana da yaran mata suka je suka aure wani wuri, to ya'yan da suka haifa can ba sa cikin gado, suna can dangi. In za a yi yaki ma kabilan za su biyo can. Shi da uwan ta zo ta genyo masu abin nan. In kana da mata suka yi aure, yaran mata, to 'ya'yansu ba sa cin gadonka. Amma kana da 'ya'yan maza suka haifi mata, su waɗannan mata za su ci gadonka, tunda ba su da wurin zuwa shi wajen kakansu, su ne asalinsu. To 'yan mata kuma za su haifa ma wani mutane daban, shi da uwanta ɗauka ta mika masu. Shi dai sun aure cikin dangi, to wani abu kuma zai zo. Amma kana da yaran mata, to fuskan 'ya'yansu rahama ce, dangi ce masu rahama. Dangi ba wai dangi ba shi da ƙarfi ba ne, amma an ba su gado za su more da yawa. Don fuska uba su kuma suna da wannan shabakan a can, in sun zo zai shiga hakkin wayansu ne. To shi sa kafin mu yi karatun mun ce gado a bayyane a mufassal mutum 25 ne mun karanta. Tunda baka ji ba tun jiya ake tambayanka, kuma ka karanta.
Amma ni tambaya ta, idan sun kasance su biyu fa?
Suwaye su biyu?
Su ƴan uwan naka matan.
Su biyu?
Eh, ba guda ɗaya ba ne.
Yaushe ka shigo?
Duba lamba 4. Lamba 4. Kagin lamba 4?
Eh, na ga lamba 4.
To sha ka ce
Suna daga cikin sulusan?
A ba tambaya ka yi ba, ka yi min shiru ka ji mana. Yan wanka kana nufi wani irin yan wa?
Yan uwan la'abi.
Li'abi?
Eh.
To suna aka ce wa minal abi, na fata ka gane.
Eh.
Wa minal abil akhwat, in su biyu ne za su ci sulusan ne, ba gan shi a sama ba can?
Oh, gashi na ƙarshe.
Ba gani ba?
Na gani a ƙarshen wannan.
Lamba 4.
Eh, lamba 4.
Eh. Kuna gane wani kun? To she mu koma ashabu sudus. Mutanen kuma da suke ci ɗaya cikin kashi shida. Ai za mu zo su ma ‘ya'yanka mata da abin da suka haifa da kuma fuskan uwa, dangi uwa sun suke cin gadon ba kowa, ba za a ɗauka ba wani ba. Shi ake kira arrahim. Ka mutu baka bar kowa ba, kana da ‘yarka tana da ‘ya'ya da kuma fuskan maman naka da ta haife ka, kawu, abin nan gogon can, inna da wanda ta haifi ba maman naka dama, amma wanda ta haifi maman naka, ita dai maman naka ba ta nan, tana nan daram ta ci gado.
Na'am.
Ba wasa da ita. Wanda yake hana ta cin gado shine uwa. Ku gane karatun, kar ku zo ku yi mana barna. Matan da ta durkusa ta haifi maman naka, kaka wanda kake shagaba ake baka koko, to ita in dai ka bar duniya mahaifiyanka ba ta nan, to an bari kana da 'ya'yan lasa 'ya'yanka irin 'ya'ya Annabi Suleiman ne, to ita za ta zo ta ci gado. Kaka ke na fuskan uwa. Ita ba mata huju, ba tsare ta, shi uwa kawai ita za ta ci gado. Amma uban da ya fi maman naka, ita ba shi ba shi da matsayi. Sha an gama duk abin da muka gama sha waiwai su,
In wani abu ya ragu.
shi wani abu ya ruwa neme su. Amma uwa, iko Allah, kai kana ganin iko Allah wajen uwa abu ne mai sauƙi. Waya goyo ma maman naka kafin ta zo, ita ba ta faɗuwa abadan. Daban suke, kaka fuska uba, kaka fuska uwa, ba wasa da su. Shi sana ce ku ringa kallon karatun ku, duba hakkin da ake kira yanzu bani Adam. Waye ba da hakkin bani Adam fiye da Kur'ani da suna manzo Allah? In za a duba karatu ne, in ba a yin sa sha sha wahala. Maman naka wanda ta haifi maman naka, ko an bar miliyon nawa ne, ita yadda uwa take ci haka ita kuma take ci. Wanda yake hana ta shine yarta, yadda ta haifa. In tana nan za ta ci gado, ita kuma ta ci gado, mamanta ba ta ci gadon ta. To har yanzu ita tana nan. Amma aka rasa mace ce ta haife ka, she ta rasu, to mamanta tana nan, she kasa miliyoyi, to ita matsayin uwa take, ko kuwa ita ma ba ta nan, amma wanda ta haifi mamanka, kakan mahaifiyanki, kakan maman naki na biyar, da ta zo ta ci gadon wajen maman naka baki ɗaya, da ta hau kujera uwa ko biyar ne. Fuskan uwa ba dama ne wajen mace, haka ne fuskan uwa wajen ubana. To amma an haɗu, to fuskan mama take kar da wancan. Janibin mahaifiya ba ƙaramin rahama ba ne. Na bata kuna gane karatun. To kar wani zai ce ai fuska uwa ba gado. A fuska uwa suna cin gado. Shi dai shari'a na tafi da abin nan. ‘Ya'yanka na maza Su duk abin suka haifa ina shafinka. ‘Ya'yanka na matan ba su aure dangi ba, suka je suka aure wuri wuri, to kuna da rahim da su, su suna jira su da su da kakanka a fuskan uwa suna nan, su ake kira a rahim.
Ulul arham.
Na fatan gane wannan. An ce asadis na lamba 6, laisat ma wahid sudus.
Lisittin.
Lisitti ma wahid sudus. Na fatan gane. Ya ce guda shida wanda za su ci ɗaya kashi shida. Farko li'ab wal um. Na fatan gane. Baba mutum da mahaifiyansa za su ci kashi ɗaya a cikin kashi shida. Mutum ya mutu ya bari 'ya'ya barkatai kuma yana da dukiya. Mutum ya mutu ya bari miliyan 500 ko miliyan 800, to yana da 'ya'ya sun kai 30, yana da matansa, ya bari kowa da kowa dai. To uba duk za tara dukiyan a kasa shida, ya doki nata ɗaya a tafiyansa. Hakan uwa kuma a kasa shida ta doki ɗaya ta tafiyansa. To dukan suna neman shida shida, ya za a yi? Sha mar da dukiyan 12. To shi kowa ya doki biyu. An doki biyu, saura nawa?
Saura takwas.
Saura takwas shine yara su raba kayansu. Na fata kuna gane karatun. To iyaye dai ba sa faɗuwa. To bintul ibn, haka ne yaran mazanka suka haifi yaran mata, su mama dama akwai yaran matan da za su ci gado. Ka mutu ka bari yaran mata, ko na ɗaya ne ko na biyu ne suka ci gado, ɗaya ta ci, inda ɗaya ne ta ci rabi, ko biyu ne sun ci biyu. To kai shi kana da jikan mace ba ta tare da maza a can, baka da jika namiji, to ita kuma za ta zo ta leka ta ci ƙwaya ɗaya a cikin shida gadon naka.
Ita ba ta zama a matsayin ɗa.
Na fata kuna gane karatun. Tana cin sudus. To jama'a ku gane wannan karatun a ce da ka ba Kur'ani ba. Yanzu da hankalinku da komai ku a yan birni ne kun gane karatun yake, kowa karkada kai ne za a yi shekara nawa na ga ba gane ba, amma aya nawa ne kawai an zuba shi an wuce.
Aya biyu.
Wannan abun a ce ba wahayi ba. Kuma lokacin ka duba muktaman da manzan Allah tashi a cikin sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa ne, zalimai ne, wannan da ke wannan da ko canja sunan wata masu na yi shi su madda da wata Rabiul Awwal sha mai da shi Rabiul Awwal, su canji su rikice komai. Shi kaɗai tashi duba karatun da muke yi. In ka je jami'a za a ga mutum an ce professor ne, amma gado mai gagara gunsa. Amma miti ɗaya an sako masa aya, an sako da shi kuma an gane shi an tafi.
Kuma shi baya lissafi.
Wannan ba bai ma iya lissafi ba, ya lissafi aka koya masa, ya ce nanu ummiyin ba ma yin lissafi.
La nuhasabu.
Wannan abu in ba mutum ya san me ake nufi ilimi ya zai gane wannan abu. Saboda Kur'ani shine gagarin koyo ko menene. Na fata kuna gane wannan. Wal ukhtu li ab, haka ne in kana da yarwarka wanda baban naku ɗaya, to kana da shakiki ƙwaya ɗaya ko shakiki na biyu suka ci gado, ita ai bata samu ba. Mutum ya mutu ya bari yarsa ɗaya ko ya bari shakiki wanda uwansu ɗaya ubansu ɗaya guda biyu ko guda ɗaya, bayan sun ci nasu, to ita kuma wanda baban naku ɗaya tana buƙata kashi ɗaya a cikin kashi nawa, ba za a kore ta ba. Kana da yaran mata, kana da kannen mata guda biyu da yar wasu wanda uba ɗaya, shi ka mutu ka bar duniyan kuɗi, to su za su ɗauki kashi biyu a cikin kashi uku. To kashi ɗayan da ya saura sha mai da shi ya kafin a raba su haka, amma da dukiyan guda shida, su su doki huɗu, ita ta doki ɗaya. Na fata ka gane. Shakikan wanda cikin ku ɗaya sun doki huɗu a cikin shida, shine sulsaini.
Ita kuma wanda baban naku ɗaya amma cikin ku ba ɗaya ba, ta doki dukiyan baki ɗaya kashi ɗaya a cikin kashi shida.
Saura sulusi.
Ina fata kuna gane karatun. Amma ita ba ta ci, kuma wanda cikin ku ba sa ci inda akwai uba. Uba ina na zai hana yan wa maza baki ɗaya, ko cikin ku ɗaya ko ba cikin ku ɗaya ba, ko mazaje ne. Uba ina nan to yan wa ba sa cin gado. Kuna gane karatun? Mutum ne cikin ku ɗaya, Allah ya sa Hassan da Husainin an ko kuka sauka. To ma dama ka bar duniya akwai baban naku, to ba wanda zai zo ya ci gado.
Akwai mahaifi. ‘Ya'yan
Uba kwashe kayan kawai zai yi. Eh? Za a zo, ni ban kira ce sunan da ba. Kuna gane karatun? Saboda yara suna riyawa wanda suna gan cikin su ɗaya sun fi ƙarfi uba ma. Eh, uba shi ya haife ku. Kuna gane karatun? Ya ce wal akh au ukhti li ummi, imma kuma da dan wanka ko kanwanka wanda uwanku ɗaya ba uwa ba uba ɗaya ba. Ku gane karatun fa. In ka ce wal akhu shi ka sallaka li um au ukhtu li um, wanda uwa ɗaya ba uba ɗaya ba, su ma suna cin kashi ɗaya a cikin kashi shida in ya kama. Wajad wajaddat da sauran kakanni baki ɗaya da kaka, kakan da zai mayar gurbi uba shine jadda a nan.
Namiji kenan.
Eh, namiji kenan. Wajaddat da fuskan uba da fuskan uwa su ne jaddat wajen maza wajen mata. To mun gama wannan karatun kenan. Allah ya sa ku gane karatun. A dunkule yake, wanda bai taba yin karatu ba zai gani kamar wani abin nan ne, zarwance zarwance. Na Malam Abdurrahman, eh.
Tambayar da nake da shi wancan ɓangaren na masu cin nisfi ɗin nan da aka sako a 'yar uwa ta wajen uba da aka ce tana cin,
Za ta ci nisfi ba kowa.
eh, in ba kowa. Wato ita ƙarfin 'yar uwa ta wajen uba har ta fi mahaifiya kenan.
Ta fi shi kamar gama da me?
To kamar nan ya nuna cewa tana cin rabi, amma ita mahaifiya tana cin sulusi.
Sulusi.
Eh, amma abin da ake nufi ka ce kowa da rabonsa, amma ba ta fi karfinta ba. To ita uwa ba ta faɗuwa kowa ya. To amma ita ana koranta uwa koya ba za ba ta faɗi ba. Ce kowa da nata.
Na'am.
Eh, ina fata ka gane. Kowa da gurgudu abin da za a ci. Amma ba wai an fi ka ce takan samu nasibi da yawa.
Na'am.
Tana samu soka da yawa.
Na'am. Ita 'yar uwa ta wajen uba.
Eh, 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 amma ba wai ta fi uwa uba, kana gan uwa ba ta faɗuwa. Ita an yawa kore ta zuwa shida.
Na'am.
In kuma ba yawa ta zo ɗaya daga cikin kashi uku. Na fata an gane. To amma yar waƙa wanda walidin ku ɗaya ba koyaushe take samu gado ba.
Na'am.
In ma rasa kowa shi ta ci mai soka.
Na'am. Na gane.
Kana gane wannan? Shi Kur'ani na duba wanda mutuncin ya taba ka ya taba ta. Kana gane? Kur'ani yanzu kana da yan wanka wajen fuska uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, shi ka sata. Ta duk satan zai shafe su. An ga yar wanka wanda ubanku ɗaya, duk abin da ya taba ka ya taba ta. Shi an gaya mata kuma ta yi kuka. Kai wannan ka gashi barawo nan kulle shi. Eh, shi sa mata suke jagwalgwale a gida. Duk da sunansu ba sa cikin wanda za a zaga a waje. Wanda za a zaga a waje sunan uba ne. Uwa ta yi fitina gida ba sunanta a kan layi. In kana da ya'ya yanzu za a sa ka ne wane dan wane, to duk wanda suka bi layinka da mahaifinka da jikokinka, duk abin da 'ya'yanka suka yi ya shafe su. Cin mutunci ne, girma ne, faɗuwa ne, duk ya shafe su. To su ne 'yan wa wanda ake kira al'asaba. Su shaninsu daban ne. Su in ba su kare kama suna da laifi. Duk wanda kake ana mangaran nan dole ne su kare ka da kan daidai kake.
Saboda haka shi mutum ya saya ya karanta Qur'an zai gane abubuwa. Na fata kuna gane wannan. Ƴar wanka mace inda kake wanda ba cike mata suke fitina, amma ƴar wanka wanda ba ɗakin ku ɗaya ba, ba karma sai take da shagunka ba. Haka ne ita mata mutum ba kowa gadonsa zaka kwashe baki ɗaya. In ta mutu da maman nata, ta bari maman nata, to ita maman nata da kai aka bari, to kai zaka jira ne maman ta ɗauki ɗaya cikin uku, sauran dukiyan ka kwashe shi baki ɗaya. Saboda haka ligima mata suke a gida, amma jini da ya riga ya haɗa ku, to kai ne gwamnati. Yar waƙa baki ita kaɗai ce wanda ba cikin ku ɗaya ba amma uban ku ɗaya. Shi ta je ta aure, shi ba ta haihu ba, shi ta bar duniya ba mijin, ba ta da 'ya'ya, amma ta barka da kishi mahaifiyanka, ma'ana wanda ta haife ta. To za a kasa dukiyan kashi uku ta ɗauki da uwan, duk dukiyan baki ɗaya naka ne, kai ne gwamnati. Don duk abin da ya taba mutuncinta ya taba ka, saboda kuna layi ɗaya, shine layi uba. Kuna gane karatun? To sha'anin dangi shi ka yi karatunsa. Abin da ya mana yawa ba ma san dangin ba, barantana kwaɗe shi ne sa. Don mata sun jagwalgwale a gida, kowa da kofansa, shi ga gan uban baban naku da ya fa kuna ta ligima. Ginin ɗaya ne fa, soka ɗaya ne a cikin baki ɗaya kuke ta tafiya. Shi za ka hana aurensu. Yanzu kai ba za ka aure yarwarka ba, imma wanda ku cikin ku ɗaya, ko wanda baban ku ɗaya, ko wanda uwansu ɗaya, to duk in ka saya nan, to su dan ukun duka suka haifi har shekaru 100 ba za ka aure su ba. Ma'ana kana da kanwa, baban ku ɗaya, walidin ku ɗaya, mahaifin ku, baban ku ɗaya, uwan ku ɗaya, to ba za ka aure ta ba. To haka ne ƴaƴan da za su aura, ƴaƴan da za su haifa ila yawmar kiyamati, kai da ba za ka aure ƴaƴansu ba. Haka ne wanda baban ku ɗaya ba uwa ɗaya ba, in ta haifi ƴar waƙa wanda baban ku ɗaya, in ta haifi Allah ya sa jini ta haifa, ba za ka aura ba. To ko ba kowa duniyan nan, ko ba kowa. Haka da wanda cikin ku ɗaya amma ba baban ku ɗaya ba, to wannan zuwa ila yawmar kiyamati ba za ka aure su ba. Amma kanin babanka kowa baban naka, ‘ya'yansu, na fata ka gane, za ka aura da jikokinsu. Kana gane karatun? Tawwa. Fa'ida.
فائدة تتعلق بالفروض. فروض لا تجتمع في مسألة واحدة، وهي الثمن والربع والثلث مع الزوج.
Ya ce akwai nasibin da wanda aka yanka man kuwa ba sa haɗuwa. Farko ɗaya daga cikin takwas ba sa cin karo, ba sa haɗuwa kan mutum ɗaya, kamar yadda aka faɗa can mun ce abin nan nisfi sinfi guda huɗu sukan haɗu a kai. Shi tumuni ba yadda za a yi a hadun ba mata ba. In an kira tumuni ba wanda za su ci gadon shi mata. Kuma an ce ɗaya kashe huɗu ba sa haɗuwa, abin da aurataka yake haɗawa in ma miji ko mata. Shi kuma ɗaya cikin kashi uku, ina fatan gane, shi ne ma'azauji. Ɗaya kashe uku, ya ma'azauji kuma na kure ne zai ba. Ɗaya kashe uku shine abin da yake da alaka shi da ce ɗaya kashe uku shine da zauji. Namiji ai ba, miji baya cin abin nan sulusi, ba sa haɗuwa nan wurin. Ba sa haɗuwa na ma'anan ɗaya cikin kashe huɗu da ɗaya cikin kashe uku. Ɗaya cikin kashe uku uwata take ci da yarwa yanwa wanda cikin ku ɗaya amma ba uban ku ɗaya suka ciya. To na fatan gane. La'ala yana nufi a nan Inda an bari uwa da miji ke ne ke mangana. Mu ci gaba, shi mai kuma.
فروض لا تتكرر في مسألة واحدة.
Eh.
وهي الثلثان والثلث والربع والثمن.
Eh, ba sa takrar, ma'anan biyu a cikin uku ba sa maimaita su biyu, kamar yadda uwa da uba suke karo a cikin shida can. Haka ne ɗaya a cikin uku, haka ne huɗu, ɗaya a cikin huɗu ko ɗaya a cikin takwas. Wannan cikin lissafi za ku gane karatun.
فروض تتكرر في مسألة واحدة. وهي النصف والسدس.
E, kaga nisfi ina maimaitawa.
نعم.
Yarinya za ta ci gado rabi, wannan daga su dai Miji kuma zai ci gado daga sauransu.
Miji. Sudusi, uwa, uba, kaka.
To, ku koma can ku ɗauki wannan littafi babban da kuka a kan mawaris. To, ku koma safa 19, 19, koma 19. To, za mu koma can haula ayatul mawaris, ayoyin. Kafin mu shiga ayoyin, za maku nan dalla-dalla don ku gane ayoyin. Na fata kuna gane karatun. Ayoyin za a fassara maku a nan yanzu, aya mai ayan take nufi. Bismillah.
حول الآيات
Aya ku duba 19, 19 za ku duba. Na'am.
حول آيات المواريث. النص القرآني: الوارث، نوع الإرث، ومقدار الفرض. أولا.
Kaga ku gane, in an karanta ayan shine gida ɗaya, gida ɗaya. Karatun da zai bi shi shine gida biyu, shine alwaris. Bayyana nau'in cin shine gida na uku. Wali, kuna gane karatun? Gida ɗaya zai koro maka ayan, gida na biyu zai fassara cikin aya suwaye za su ci gadon, gida na uku nawa zai ci. Kuna gane karatun? Ɗaya zai fassara maka ayan, gida ɗaya, layi ɗaya farko, layi na biyu suwaye za su ci, layi na uku nawa zai ci. Kuna gane karatun? Eh, na'am.
أولا قوله تعالى: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Ya ce wajen da ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakar misla hadhi unsayin, ya ce Allah yake maku wasici, ina umartan ku a nan kenan. Allah yana umartan ku cewa ‘ya'yanku za su gaje ku in ka mutum ya mutu ya bari ‘ya'yan maza da ‘ya'yan mata, to lizzakar misla hadhi unsayin, in sun hadu namiji doki biyu, mace ta doki ɗaya. Ce to wannan ayan a nan wanda ake ambaci za su ci gadon su ne aulad.
نعم. الوارث هم الأولاد في حالة اختلاطهم.
Eh, in ka Allah ya baka ‘ya'yan maza da mata, to gadon su a nan ne Kur'ani ke mangana.
نعم.
Duk wurin da kake ji cewa yusikumullahu fi auladikum lizzakar misl hadhi unsayin, ina mangana gado ne tsantsan ƴaƴan tsotsanka maza da mata.
نعم.
Ba wani mangana ke yi ba.
نعم.
Yusi kuma ma an lena martanku. Kuna gane karatun? Wanda ba wasu ci da kana da zabi ba ne. To duk na kake gance yusikumullahu fi auladikum, to ina nufi wanda Allah ya bashi ‘ya'ya, wanda ‘ya'yan sun kasance maza ne mata a haɗe, to shi ke mangana nan. To tun ka gane, to ko ta ina ana mangana yusikumullahu fi auladikum, Allah ina umartan ku ‘ya'yan da kuka haifa maza da mata su ci gadon ku. Yaya za su ci gadon?
نوع الإرث.
To Kur'ani ya raba su a kasa kashi.
نعم.
In ka bari yaran mata guda biyu, ‘ya'yan maza guda biyu, a raba gadon shida. Na fatan gane. Yaran suna da biyu, matan suna da ɗaya ɗaya.
نعم.
To shine Kur'ani ya ce lizzakari, namiji a cikin 'ya'yanka Mithlu ina da kwatankwaci hazzi unsa ne rabi abin nan, ina da rabi kashi biyu a cikin kashi ɗaya na mata, na mata.
نعم. نعم.
To an gama da kenan, kuna gane karatun? To
نوع الإرث التعصيب بالغير.
ya ce abin da ya sa aka ba mazan biyu aka ba matan ɗaya shine abin da ake kira ta'asibil ghair.
نعم.
Ma'ana an hadu ne wushe wani ya fi ƙarfin wani aka ba shi tasiri, nasibinsa ya fi wannan.
نعم.
Ma'ana yaran matan mazan nasibinsa ya fi na matan, shi ake kira tasibul bigair.
نعم.
Na fata an gane. Tasibul bigair shine a kawo gado wannan na dargen matsayinsa ya fi na wannan, shi ake kira tasib.
نعم.
Ko ya kwashe kayan baki ɗaya, ko yana ci da kai a mafi ƙarfin ka, shi ake kira tasib.
نعم. نعم.
Ligar da wani suka haɗu shine zakar misal hazi unsayin, shine abin da aka yi.
للذكر مثل حظ الأنثيين. نعم.
Kun gama wannan karatun?
Malam, ma'ana su mata albarkacin 'ya'ya maza suka ci.
A ba haka ba ne. Ina gani inda babu sufa ya hankuri.
A wajen asibci. Wajen asibci.
Manta. A nan in ba mazan yaran mata ba za su ci ba.
In ba maza sai su ci da farilla.
Su ci me farilla me?
Su mata in ba maza sai su ci da farilla.
Eh, ba a nan ma ba asuba suka ce.
Amma da aka samu maza sai suka yi asibci tare da su.
Oh, sun ce wata asibi suka ce. Me asibi da wannan? Fahimtan ka cikin gado na can wannan duk ya fahimce maka wannan bayan.
Ba wani bacci.
Na malami zaka ce Malam Abdullahi?
Shi abin da yake magana a fahimta ta, yana maganar maimakon su ci da farilla yanzu da asibci za su ci, inda ba mazan da farilla za su ci.
Eh, da farilla za su ci.
Ba ai ba ina nufi, amma ice sun ce asibiti saboda mazan.
Eh,
Kamar ba sa cin gadon da ba kenan.
Ai su mata kamar ba asaba ba ne ba.
A'a, ba asaba ba, suna cin asaba.
To shi sai aka ce at-ta'asibu bil ghayr.
Eh, shine suna cin asaba in ya kama. Shakike ba ta cin asaba? Tana ci.
Na'am. In suka haɗu.
Ba haɗuwa ma. Ba haɗuwa. Shakike kara bari magana kai ce abin da aka ce na malam fahimta shine an tafi da gadon asabanci na nan wurin. Amma za a ce sun ci albarkan su ba.
Eh.
An biyo layin Kur'ani na nan cewa sun hadu wani shi sana ce wayansu sun fi ƙarfin su na asaba. Amma za a ce sun ci albarkacin su saboda suna cin ka ce sun ci albarkacin su ma'ana dama ba sa ci kenan da.
Ina nufin wajen asibci.
Asibiti menene asibiti shine an fi ƙarfin su a nan warga wajen da za a ci. Eh, man ci kake yi kuma baka yi tunaninsa ba.
Na'am.
To.
ثانيا فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف.
Eh.
الوارث هم الأولاد إناث فقط. نوع الإرث بالفرض.
A'a, ba mu zo nan ba to.
نعم.
To ci gaba.
نوع الإرث بالفرض للواحدة النصف ولأكثر من واحدة الثلثان.
Ya ce in kaji kuma ai ya ce fa in kunna nisa'an, ya kasance mata ne za su ci gado. Bayan ya faɗa maka maza da mata a cakuɗe in Allah ne ya baka.
نعم.
Akwai wanda kuma Allah yana ba shi mata ne zar.
نعم.
To in dai sun wuce biyu ko daga biyu ne suka fara. Wannan fauka bai yana nufi wuce biyun ba ne. In sun wuce ɗaya kenan.
نعم.
Fauka na teni in dai har sun wuce biyu zuwa uku.
نعم.
To falahunna thulutha, suna da kashi biyu cikin kashi uku. Thulutha nan daban da thuluthu.
نعم.
Thulutha an shafe nun ne.
نعم.
Ma'ana suna da sulusani kashi biyu a cikin kashi uku.
نعم. نعم.
Ma taraka abin da ka bari ka tafi. To amma kuma ba su kai biyu ba fa. Wa in kanat wahidatan, in ka bari binti ƙwaya ɗaya ne, falaha nisfu, za ta ci gado rabin baki ɗaya.
نعم.
Na fata an gane. To suwa za su ci wannan? Ya ce in dai ka bari yaran mata kawai, ‘ya'ya na ma yaran mata.
الأولاد إناث فقط.
Can an duk ayan ya yi mangana ne, duk wannan ayan baki dai na mangana ‘ya'yan da ka haifa ne. In sun hadu ga yadda za a yi. In kuma lai baka mata ne kawai ga yadda za a yi.
نعم.
Kur'ani yake wannan. Na fata an gane.
نعم. نوع الإرث بالفرض للواحدة النصف ولأكثر من واحدة الثلثان.
Eh, alfardin da aka yanke masa a cikin Kur'ani, in dai ƙwaya ɗaya ne to tana da rabi.
فرد.
In suna da yawa ko su 30 ne, to sha in kana da yaran mata guda bakwai in ka bar duniya, to za a raba dukiyan daga biyu zuwa har su takwas.
Na'am.
To za a raba dukiyan ka kashe uku su doki biyu. To ɗayan da ya sauran in kalli gabas, arewa, yamma babu, sha mayar masu karatu na zuwa.
Na'am. Malam, wannan shine abin da nake nufi.
Na mai?
Cewa lil fardi sun ci da farilla, mace ɗaya an bata nisifi, mace sama da ɗaya an bata sulusani. Ba su yi ta'asibi ba su 'ya'ya mata.
Eh, tasibi ai ba sa cin tasibi a nan. Ka ce sun ci alfarma ne.
Shine ai abin da nake nufi, sun yi ta'asibi.
A'a, mangaran da aka gyara ma, mangaran da aka gyara maka, ka ce sun ci alfarma.
Ta'asibi saboda samuwar ɗa namiji. To na janye alfarma.
Eh, ka genye wannan. Ka ce sun shiga wajen da azin
Jazakumullahu khairan.
alfarma ne ba mu yarda ba.
Jazakumullahu khairan.
Eh, da ya Malam Abdullahi ya gyara maka ɓangaren cewa sun hau kujeran asabanci nan wannan da ba, amma ce sun ci alfarma kuma babu suna nan wurin. Eh, kan kama su ci asaba mata.
Jazakumullahu.
In kana da shakikiya tana doko asaba, don in an lallaba shakikiya kana da yara mata, she suka ci gado, she ya saura ba kowa, wanda cikin ku ɗaya za ta zo ta ci asaba wurin, ta zama matsayin namiji, ta kwashe gadon baki ɗaya.
Na'am.
Malam, wanda kake gaina ba tutu shanin cewa hakkin dan adam, wallahi ku gane karatun, saboda boko ya wanke kwakwalwar mutane, ba sa karanta sunan manzan Allah, ba sa karanta rayuwar manzan Allah, ba sa karanta musulunci. Kawai gabas kike yamma suke kallo su ringa ci mutunci addini, ba ma sun fahimci addinin ba. Mace Allah ya fito sai ma mace shi harce kayansa, shi sa ike duk yadda za a yi mutum kagan Allah ike ayan Kur'ani ike umarni a kyautata ma iyaye. Ba wurin da ake masawa Kur'ani ike gyan kunne bani Adam kamar wajen bin iyaye bayan haƙƙinsa shi nan Allah. Wasaina al-insana bi walidaini. So nawa ne Kur'an zai faɗa wannan? Kuma hadisi zai tarkiza akan uwa, cewan kana da kwandala ɗaya ga maman naka ga baban naka, to uwan zaka fara bawa, tunda ita miskina ce, ka bar babanka ita shi je nema. Wannan Qur'ani yayi wannan, amma a zo a ringe taba jini, to wannan shi ake kira ilhadi. Fahimci abu kafin ka soke shi. Allah ya samu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.